Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan naku na Ina Kwana. Shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha ta mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin Ina Kwanan ku shiri ne da kan tattauna muhimman batutuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci yakan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki, ban al'ajabi da ban sha'awa a sassan duniya baki ɗaya. Sunana Zainab Idris, ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai baƙonmu
Muhammad Awal Muhammad Arrigasi Ashairi.
To madalla, barka da shigowa.
To barka ka dai.
Da fatan an tashi lafiya.
Lafiya lau.
Madalla. Kafin mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in, bari mu amsa wannan saƙon.
Dashen alheri shine dashen ƙwarai, dashen albarka mai haifar da ɗimbin nasarori a rayuwa. Masu kallon mu, ƙayataccen tashar nan taku mai farin jini, Dimokuraɗiyya TV, ta sake zaƙulo muku wani sabon shiri mai suna Dashen Alheri. Shirin da zai riƙa tattaunawa da fitattun mutane masu albarka, inda za mu ji sirrin rayuwar tasu ta inda 'yan baya za su amfana. Ku kasance tare da mu a duk ranar Lahadi ƙarfe 9 na safe tare da ni Nafisat Awwal.
Madalla, barkanmu da dawowa. To malam, a yau maudu'in da za mu duba, za mu duba ne da wata sanarwa da ta fita a jiya.
Na'am.
Inda shugaban alhazai ya yi bayanin cewa hukumar amsan kuɗin ajiya aikin hajji za su fara amsan biliyan 4.
na Na'am.
Wannan na ajiya kenan.
Da rabi ma.
Eh, da rabi. To, kaga in har an ce haka, ya kake ganin to hajjin bana zai ɗara na kowane shekara ne ko yaya abin yake?
To, farko dai, a'udhu billah, bismillahi wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Ina wa masu kallon mu sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayar da Malama Zainab ta yi na abin da ya shafi kuɗin ajiya na aikin hajji da mahajjata za su fara ajiyewa a aikin hajji na bana shekara ta 2023 da 24, cewa sai mahajjata sun fara ajiye ko su fara ajiye kuɗin ajiya miliyan 4.5. To wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba don komai ba saboda wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Duk wanda yake da niyya zai je ya sauke farali ya ji wannan albishir sai gaban shi ya faɗi. Ba don komai ba saboda ta ya za a shiga, ta ya za a fita, ya za a tashi a tsira. Sanin cewa shi aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunai na addinin musulunci. Rukunan musulunci guda biyar ne, daga cikinsu akwai aikin hajji. Idan aka ce rukuni, rukuni wani abu ne wanda idan ɗaya ya rushe to duka sauran sun rushe, kamar murhun tukunya ne guda uku. Idan aka cire ɗaya to biyun ba za su rage tukunya ba. To rukunan musulunci guda biyar, da mutum zai cire ɗaya, ko ya cire sallah, ko ya cire azumi, ko ya cire zakka, ko ya cire aikin hajji ko azumin watan Ramadan, in mutum ya ce bai yarda da wani a ciki ba ko ya yin wani yana da halin yin shi, to sauran hudun nan ba gaba ɗaya ba za su yi aiki ba, suna ƙarfafa junansu ne. To sai aka ce yanzu aikin hajji ya kai wani munzali, ya kai wani kuɗin da na tashin hankali. To musulmai dai ko bana da aikin umara da aikin hajji ba a tunanin za su je da yawa ba, a tunanin za su yi tururuwa su cika ƙasar a ƙasa mai tsarki haka ba, kuma sai a ga kuma alhamdulillah Allah subhanahu wataala ya ba su zuciya, kuma Allah ya yassare musu, Allah da suka roƙa ya yassare musu, kuma ya ba su dama sun je sun sauke wannan farali. To wannan shekaran ma fatan mu ne farko shine Allah ya sa kada abin ya kai yadda ake tunani, Allah ya sa abin ya ƙasa. In kuma ya zama labudda ba makawa sai an biya wannan kuɗin da shi ne za a yi, to Allah ya ba kowane musulmi daman ya sauke farali. Saboda shekarun baya ba haka ake biya ba, halin yanzu abin ya hauhawa.
Duk da gashi yanayin rayuwa da muke ciki a yanzu.
Ana cikin tsadar rayuwa.
Abubuwa Ana cikin tsadar rayuwa, to kuma kaga shi dai wannan kamar yadda kake faɗi cewa idan ka ijiye ɗaya dole ba waɗannan guda huɗun duka gabaki ɗaya.
Tabbas.
To kuma kaga wani zai zo yana da so ya je ɗin.
Duk da shi aikin hajji Allah ce man istata ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon zuwa.
Wannan
Wanda bai da ikon zuwa aikin hajji ya saraya a gare shi, ya faɗa a kan shi, amma wanda yake da halin da zai je, wanda yake da wannan kuɗin da zai biya yake zuwa, to aikin hajji ya wajaba a kan shi. Walillahi ala nasi hijjul bait Man istata'a ilayhi sabila. Saboda haka lallai zuwa aikin hajji wajibi ne ga wanda ya samu ikon zuwa, komai tsadar shi, komai tsadar tsadan shi. To amma fatan mu kuma dai ya zama da sauƙi ta yadda mai ƙaramin ƙarfi da mai babban ƙarfi gaba ɗaya za a samu a ziyarci ɗakin Allah, a samu falalolin nan da aka ce in kai sallah a ɗakin a masallacin harami so ɗaya za a baka ladan kayi sallah a masallacin garin ku so 3,000. In kai a masallacin Madina za a baka so 2,000. In kai a masallacin Baitul Maqdis so 1,000. A kin ga wannan falala ce. Alal aƙalla mutum ya je garin nan ya sati, sallolin da ya na sati ɗaya so 3,000 3,000 so 2,000 2,000, ba ƙaramin lada mutum zai samu ba. Allah ba kowa abin zuwa.
To masha Allah. Sannan kuma malam, a shekarar nan da muke ciki.
Na'am.
Jama'a da dama, ko in ce alhazai musamman na nan jihar Kaduna, sun koka ganin yanda jigilan alhazan ya kasance, wanda akwai waɗanda da dama ma ba su samu sun tafi ba daga nan jihar Kaduna, wasu kuma waɗanda suka samu suka je ɗin ba su je da wuri ba, wasu ba su samu wasu ayyukan ba, wasu kuma sun samu ɗin wurin dawowa sai ya zamana cewa a wasu jiragen wasu jihohi ake haɗa su ana sauke su daga can suna dawowa jihohinsu. Me yake kawo haka?
To, shi al'amari irin wannan akwai ajizanci na ɗan adam, akwai kuma duk yadda mutum ya so, kana naka ne Allah yana nashi. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allah.
Ta masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararriyar tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan naku na Ina Kwana. Kafin mu ɗaura, bari mu ɗan je mu shaƙata.
Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
Kotun Ƙoli ta halasta ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe har zuwa watan 12.
Madalla, barkanmu da dawowa. To malami, ne yake kawo haka? Duk da cewa a rabon da ake na kujerun aikin hajji, a bana jihar Kaduna ta samu kaso mai tsoka a cikin kujerun da aka raba, aƙalla tana da 6,004. To ko kana ganin cewa ba me ya kawo musu, me ya kawo hakan, kuma ya aka yi har suka amsa hakan, sun san ba za su iya jigilar alhazan haka ba?
Eh, kamar da na faɗa ɗazu shi ne akwai wato mashi'a ta Ubangiji, yadda Allah subhanahu wataala ya so abu ya kasance, kuma duk yadda aka ce miki tafiya akwai waɗansu masu sawa, masu kawo cin diddige da kutun gwila da zagon ƙasa, ganin cewa dan a zagi waɗanda suke da hannu akan al'amarin dumu-dumu dan a ce ba su iya ba. To ba a haɗa gudu da susar baya. Kana gudu wani yana taɗiye ka, kana gudu wani yana taɗiye yana sama ganda, dole ne a samu tangarɗoɗi waɗanda yake ɗan adam tara yake cin goma ba. Kuma alhamdulillahi dai aikin hajjin da aka yi na bara a jihar Kaduna an samu cin nasarori, bana ma an samu, amma tsaikon da aka samu tsaiko ne wanda za mu ce ajizanci ne na ɗan adam, wanda mun sani irin su Dr. Yusuf Arrigasiyu da suke jagoranta al'amarin ba dare ba rana sun hana idonsu bacci, ganin cewa sun ji yadda alhazan jihar Kaduna daɗi ta yadda ya kamata. To ba mu cewa komai sai dai muna ƙara musu addu'a, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa aikin hajjin da aka yi na baya, na gaba da za a yi yafi na baya kyau. Wannan abin da za mu ce kenan insha Allah.
To masha Allah, malam, ya kake ganin saƙa ko in ce cusa sana'o'i ga yara 'yan makaranta tun daga matakin firamare da zuwa jami'o'i, ko in ce har ma da tsangayu da muke da su?
To alal haƙiƙa sanya al'amarin sana'o'i cikin sha'anin makarantunmu tun daga mataki na ƙasa zuwa na sama abu ne wanda yake tasirinsa bai misaltuwa. Saboda da shi ne mutum zai tashi ya san zafin nema, da shi ne mutum zai tashi ya san ko da kuɗi aka ɗauka aka ba mutum da yawa na tallafi ya san yadda zai sarrafa su. Amma gwamnati takan yi ƙoƙari ta ce ga kuɗin tallafi, amma wanda ba aka ba in bai san yadda zai sarrafa su ba, an datsawa kare ciyawa ne. Kwana 2 za a nemi kuɗin nan a rasa su saboda bai iya sana'o'in da ya kamata a ce ya ɓatar da wannan kuɗin a wannan wajen ba. So haka lallai yana da cikin abin da ya zama wajibi, ba ya kamata ba, gwamnati ta shigar da tsarin koyar da sana'o'i Yara ƙanana tun suna koya, su je mataki na gaba su ga ana koyar da su, mataki na sama su ga ana koyar da su. Yaro sai gane cewa eh, ashe sana'an nan ba a matakin ƙasa kawai muke koyon shi ba, ashe ba a matakin sama kawai muke koyon shi ba, su tsinci abin a sama ba, tun daga ƙasa ne suka taso su gane.
To malam, baka ganin cewa hakan a matakin ƙasa hakan yana haifar da sa yaro ya guji karatun, saboda ya fara sana'a, yana ganin ya fara sana'a da zai iya riƙe kanshi? Ba ganin hakan yakan sa yara su guji makaranta?
Ba zai sa yaro ya guji makaranta ba, saboda yaro ana nuna mai mahimmancin karatun ne tare da sana'a. Ai dan juma ne da dan jummai, kuma bikin magaji baya hana na magajiya. Sana'a ba ta hana karatu, haka shi ma karatu baya hana sana'a, tare suke tafiya. Musamman yanzu yadda zaki samu iyaye marayu sun yi yawa, wani yaron maraya ne da wannan sana'a zai riƙe kanshi ya kai matsayin da wani iyayen shi ba su da ƙarfin da za su ɗauki matakin shi ya kai ga karatu a jami'a, ya yi karatu irin poli ko makamancin haka. Da wannan zai dinga samun kuɗin mota, kuɗin littattafai, kuɗin duk wani abu da aka ya shafi nauyin karatu. Sai dai iyayen kawai su ji kawai yaron su ma yayi, ko da suna da rai.
To amma ni ina ga wannan, malam, ga masu kamar sha'awar karatu.
Na'am.
Wasu da dama matasa suna duba cewa to don me suke karatu? Ai domin aiki ne, su samu abin da za su taimaki kansu da shi. To sun riga sun samu sana'ar da za su riƙe su riƙa yi ma kansu hidima. Suna ga cewa bai kamata ma su je makaranta ba, don to daman don me suka je?
Don su samu kuɗi.
Don su samu kuɗi. To sun samu. Kaga samu. Kaga wannan baka ganin cewa wannan samun da suke yi zai kawo ma zuciyarsu cewa to tun da ma ai don kuɗi muke yi, to tun da mun samu sana'ar da za mu yi kuɗin, ba za mu ba lale ba ne sai mun Saboda dama za ka ga yawanci ga matasan nan da damammaki sun zo, to ko ka je ka ɗauko mutum sai ka ga cewa ba shi da abin da kake buƙata.
Dama can dai ba karatun ba ne.
Saboda me? Saboda shi yana ga tunda na iya aiki, to me na koma in je in yi karatu? Su kuma irin waɗannan waɗanne irin kira za ka yi da su ko da iyayen akan haka?
To alal haƙiƙa waɗannan sai dai mu ce to kamar wato karatun ne da can babu a cikin ransu, ba su da kwaɗayi na karatun. Saboda zan ce miki Allah ji kan mutanen mu Kanawa. Zaki yanzu a Kano za ki ga mutum da shagon shi yana sayar da shadda da kanti babba, amma sai ya yakice sana'a, yana sana'an yana karatu, ya gama jami'an shi, ya bautan ƙasa, ya dawo kuma ya zo ya ci gaba da buɗe shagon shi. Dan me yasa ya je wannan karatun? Dan ya inganta sana'arsa. To kin ga ashe mafi dacewa shine wanda yake cikin karatun aka koya mai sana'a cikin karatun, ya ci gaba da karatun har ya ga ƙwal'uwar daka. Saboda haka abin da kawai kamata mu shine mu kira ga matasa maza da mata, duk wanda ya kasance an sanya tsarin koyar da sana'a cikin tsarin karatun shi, ya riƙe abubuwan nan guda biyu da muhimmanci, da karatun tare da sana'a, ya zama cewa suna tafiya tare. Kada ya ce to ai tunda na riga na samu sana'a bari na bar karatu. Kada fa ya manta sanadiyyar karatun nan ne ya samu sana'a. Kuma in dai ya bar karatu ya rungumi sana'a, ya je ci gaba da sana'a, ya samu abu da kyau, kamar ya yi butulci ne, ya manta da mafari, ya manta da asalin abin da ya sa ya samu ita wannan sana'a. So haka muna kira ga matasa a kiyaye, a kula sana'a da karatu. Wannan shi ne.
To masha Allah, masu kallo kada ku manta kuna tare da tashar Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan naku na Ina Kwana. Kafin nan bari mu ɗan yi rasa. Madalla, barkanmu da dawowa. To Allah gafarta malam, a ƙarshe irin kira za ka yi da mahukunta da masu faɗa a ji, ko in ce hannu da shuni, daga masu faɗa a ji akan aikin hajjin nan dangane da su duba yanayin rayuwar da ake ciki akan wannan kuɗi na wannan aikin hajji, wanda saboda za ka ga mutane da dama, duk musulmi yana son shi ma ya ga ya cika wannan cikon addini, rukunin nashi yana so ya cika.
Rukuni,
To wani irin kira za ka yi dangane da wannan kuɗi?
To alhamdulillah, kiran mu ga hukuma shine idan har abin ya zama ba makawa wannan kuɗin ne za a biya, hukuma ta sanya tallafi, sanya gudunmawa, alal aƙalli wanda zai biya miliyan 4.5 a ce gwamnati ta ɗauke mai miliyan 2 ko ta ɗauke mai miliyan 1 ko sama ma da haka, cewa abin da ya biya an dawo mai da canji. Tabbas in aka yi haka Talakawa za su ji daɗin idan suka je ƙasa mai tsarki su ƙara yi wa gwamnati addu'a na zaman lafiya. Saboda haka gwamnati in ta yi wannan, yi wa kai ne, ta makanta ne, ta taimaki kanta ne. Da ki ga mutum ɗaya ya kwashe kuɗi da yawa ma don kuɗaɗe ma da gashin tinki ya kai su wata ƙasa wanda daga shi jikokin jikokin shi ma ba za su iya cinye wannan kuɗin ba. Wanda a dinga zuba kuɗin ana yi ma al'umma aiki saboda al'umma su ƙaru, ƙasa ta fa'idanta. Saboda duk mahajjacin da ya je aikin hajji ya roƙa wa ƙasa zaman lafiya, ya roƙa wa ƙasa lumana, ya roƙa wa ƙasa tattalin arziki, ya roƙa wa ƙasa tsaro, duk wani abu dai wanda zai kawo ƙasa ci gaba, ta kamo tsaranta ma ta wuce tsaranta, ta kai wanda suka bi ta, ta wuce iyayenta a ƙasashe. To wannan addu'an da ya kamata mu dinga ƙasashen mu kenan, ko in ce ƙasar mu Najeriya, idan muka je aikin hajji. Muna fatan hukuma za su yi amfani da wannan dama ta tsadan aikin hajji su sanya wa talakawa tallafi, mahajjata sanya musu tallafi don su san cewa ana yi. An ce ana kare ana biki a gidansu, kare ya ce mu gani a ƙar. Tunda ƙasar nan tana da arzikin da za ta yi wa talakawa tallafi kan aikin hajji, ta musu. Allah ba da iko.
To amin malam, muna godiya da fatan idan muka buƙaci wani lokaci za ka ba mu aron lokacin ka.
Insha Allah.
Masu kallo, kun dai ji yadda shirin namu ya kasance. Duka duka a nan za mu ja za mu shirin namu. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV. Sai kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng domin ɗaukar nauyi ko ba mu gudunmuwa ko ba mu shawarwari ko tallata hajojinku. Za ku iya bibiyar mu ta lambar wayar da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai kuma baƙonmu na wannan rana
Muhammad Awal Muhammad Al-Rigasi.
Sai ni kuma da na gabatar muku Zainab Idris muke cewa mu ci gaba da kasancewa da wannan tasha na Dimokuraɗiyya TV.